Muna farin cikin, muna murna da yadda muka ga fiskokin jama'a, muna yi ma kowa barka da zuwa. So kamar da yadda aka saba, ajandodi ne ba wasu masu tada hankali ba. Na farko muna da buɗewa da addu'a wanda za mu gayyaci na ustazanmu ne. Assalamu alaikum arama. Akwai arama insha Allah. Arama bismillah. Da mu saurari buɗewa da addu'a daga bakin Arama Bashir.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Ya Allah, ga mu mun haɗu a wannan ɗaki domin zumunci. Ya Ubangiji Allah, ka dafa mana. Duk wanda ya zo wannan waje, Ubangiji Allah, ka mai da shi gidan shi lafiya, ka kuma ƙara haɗa kanmu a wannan majalisi da muka zo mu zauna insha Allah. Ya Allah, ka ƙara rufe mana asiri. Bala'i da masifa da yake cikin duniya, Ubangiji Allah, ka tsare mu da shi. Arziki ka sada mu da shi mai albarka. Ya Allah, ka ba mu 'ya'ya masu albarka. Ya Allah, ka ba mu zuri'a masu albarka, ka ba mu mata masu albarka. Kurakuran mu Allah, muna roƙonka Allah, ka gafarta mana. Abinda muke aikatawa daidai, Ubangiji Allah, ka ƙara mana ƙarfin gwiwan aikatawa. Ya Allah, ka sa mu mutu muna musulmai masu imani da tsoron Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kobi na san akwai da yawa wanda ma su sai yanzu suke iya tuno fiskan shi. To gaskiya wannan haɗuwa yana da matuƙar mahimmanci wajen ya zama mun tattauna, an canjin exchanging numbers, kuma an ga fiskokin juna, a yi wa fatan juna fatan alkhairi. Kuma daga gabatarwa da kowa zai yi, za mu ji irin ɓangaren rayuwa, ci gaba da ya samu a rayuwa, da kuma irin aikin da yake yi, wanda in aka ce wani harka na neman taimako ya kama a ɗaya daga cikinmu, ka san wane za ka kira ka tuntuɓe shi. Kamar wancan zaman da muka yi, bana mantawa, aka ce shi Nasiru Abdullahi shi yana sana'an POP. Wannan dalilin da ya sa dan yi koma gidana, na ce to, na ki nemi nambansa, na ce to zo kamar POP. To kaga ya zo yi. To kaga wannan kuma da ya zo yi, na ji daɗin yadda ya mun abin. To kaga in aka san juna ana tattaunawa, in Allah yadda zai zama alaƙan ba za ta yi nisa ta yadda har da ka manta da fuskokin juna ɗin ba. Amma idan ya zama irin wannan zaman ba mu ɗan yin shi lokaci zuwa lokaci, to da ga wallahi wani sai ga kun haɗu da shi ma ka manta waye ne shi, ka manta sunan shi, ko kuma dai ka manta da fiskan shi ma gabaki ɗaya. Amma sanadiyan irin wannan zama ɗin za ga insha Allah ana tuna da fiskan juna, ana karɓan nambobin juna, kuma mukan san wajen da wane yana anguwa kaza, wane yana da wajen aiki kaza, wane yana da sana'a kaza. To duk lokacin da wani abu naka ya taso, za ka yi kwam ka kira shi. Yanzu kaman akwai Aqilu Muhammad, na san an manta da shi. Wani haka dai shiru shiru, muka haɗu da shi muka gaisa lafiya lafiya. Ina da lokacin da muna yawan tsokana haka da shi. Tashe yanzu ya zama polis ne. Kawai sai na gan shi a cikin motan polis, na ce kai yau ba wasa. Eh, dan muna yi wasa sai ka kama ni ka jefa ni. Sai yi dariya kawai ya ce a ba komai. To kaga duk irin wannan, idan wani abu ya kama ka na bukatan ka nemi wani dan uwanka, to za ka neme shi ka ce wani to ga bukatan da nake da shi, ga halin da nake ciki. Idan wani abu na farin ciki ya taso, za mu je mu taya junanmu farin ciki. Idan wani abu na jajantawa ya taso, za mu je mu taya junanmu jajantawa. Ba na mantawa a zamanmu na ƙarshe da muka yi, an yi maganin za a je a ga shi dan uwanmu Jalaluddin Bayero, wanda kuma alhamdulillahi an haɗu an je an kuma gaishe. Wallahi ranan kusan ina ji duk wanda ya je kaɗan ne ba su yi kuka ba. Mahaifiyansa tana kuka, shi ma yana kuka, a ƙanin mahaifinsa ma yana kuka. Da yawan mu ma kawai dole kawai sai ka yi kuka. Sun ji daɗin wannan abin. To wallahi yana daga cikin abin da ya ƙarfafi gwiwa na wajen mu ci gaba da wannan zumunta ɗin. Kaga dai ba wani abu ne aka je aka yi masa ba, amma ƴan uwansa da waye kawai sai kuka cewa ba a manta da shi ba, har yanzu kenan ana tare da shi. To kanin mahaifinsa ya mana addu'a, ya yi mana fatan alkhairi, ya yi jinjina sosai, ya ce lalle yana roƙon Allah ya daɗa haɗa kanmu wajen sada zumunta a tsakaninmu.
To mahaifinsa ma da ya zo karan kanshi, shi ma sai da ya isar da saƙo ɗin. To akwai abubuwa da yawa wanda wannan zamantakewa takan haɗa. Muna fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara haɗa kanmu, Allah Subhanahu Wata'ala kuma ya mana jagoranci a cikin wannan tafiya, Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙarfafi gwiwanmu. Amma dai kullum ni abin da nake kira shine, da sanda muke makaranta akwai yaranta, to amma yanzu da yawan mu mun girma, ko in ce girma ya fara kama mu duka ma, girma ya fara kama mu. To kaga akwai abubuwan da dole sai mun yi haƙuri da junanmu. Babban abin da nake kira da ke jan hankalinmu, don Allah mu kasance masu haƙuri da juna. Ita rayuwar nan ba komai ba ne. Yanda yau muka haɗu da baƙaƙen gashi, wallahi nan in ka ɗan yi juyi ɗaya, biyu, uku, wata ran ka zo sai dai kaga kowa da farin gashi. Girma ya zo. To don Allah mu kasance masu haƙuri da juna, kuma mu kasance masu sada zumunta, mu riƙa haɗa zumuntanmu. Ya na sani, kaga sun tafi ma can abinsu. So da Allah mu kasance masu haƙuri. Kuma
Akwai monitor ai.
Akwai discipline ne ai. Kuma mu kasance masu juriya. Abu na ƙarshe da nake so na yi magana a kai shine, kamar yadda a wannan kwanaki takaitattu muka nemi 'yan uwa su taimaka domin mu shirya wannan taro, wallahi abin farin ciki ne, sai dai mu ce ma kowa Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wallahi ban taɓa tsammanin za a samu abin da aka samu ba, amma cikin lokaci guda Allah Subhanahu Wata'ala kuma ya karfafe mu kaga aka tsara. Don haka muna kira ga 'yan uwa, don Allah, duk ko nan gaba aka samu wani dalili da zai samu nemi tallafi a wajen al'umma, muna roƙon a ci gaba da bada haɗin kai wajen bada tallafi din. Allah Subhanahu Wata'ala ya taimake mu.
Lokacin da ake walima, wallahi da ya riƙe kwanon masa, tsakani da Allah, da ya danna kwanon masa nan, ni dai na gagara manta wannan abu, kuma ina da yaƙini shi ma ba lallai ya manta ba. Wallahi da ya danne a daidai can wajen, daga in wanda suke wajen da su iya tunawa. Akai akai akai, ina Allah ya zuta shi da ƙarfi. To ina jin nauyi, ina jin nauyi na ga mun haɗu da kai, na san kai ɗan ajinmu ne, na gagara tuna sunanka. Wallahi ni dai ina jin nauyi, kuma yawanci akan kira sunana da ka kira ce Kabiru Muhammad, in na yi tuno sunanka na rasa, na kan ji zafin abun. Wallahi in kan ji zafin abun. To amma irin idan ana yin wannan din, ko da shekara sau ɗaya din ne, ba dai wani kayan gabas ba ne. To insha Allah dai yi da mu dinga dan tuna sunan mun dai a hankali hankali har kuma zuwa abin da hali zai yi insha Allah. So ba ta tare da bata lokaci ba, saboda na ga Salmanu ya zaku, ya zaku, ran shi na ta ɓaci, ran shi na ta ɓaci. Sai ajandan mu na gaba shine self introduction. Self introduction abu ne mai sauƙi. Suna na wane wane, kaga ka tuna mana sunanka. Maybe ina aiki a local government, ina ɗan yi yawa, ‘ya'yana ɗan biyu, mata na huɗu, na gane, da sauransu dai. Abin da ya sauwaka dai, wanda kaga da ka iya sharing da mu, wanda kuma ba za ka iya sharing da mu ba, wannan a sauka lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
To, sunana Zaradin Muhammad Inuwa, ina zaune a anguwan bayan airport, Fadamar Jaji, kuma ina da mata ɗaya da 'ya'ya uku, biyu maza, ɗaya mace, kuma ina aiki da Bauchi Shari'a Commission Service insha Allah. Ina electrical department. Abinda zan iya tunawa guda ɗaya shine lokacin da muke MSS, aka sa Misbahu Ahmad shine mataimakin Amir, kuma muka saka doka cewa dole kowane ɗalibi ya ɗangala wandonsa ya yi sunna. Misbahu ya ƙi ya ɗangala nashi, aka yi mitin, muka yi masa magana ya ƙi, na ce a banni da shi kawai. Wata rana yana rubutu akan allo ranar English, na kama kafan na yanke wandon. Iya abin da na iya tunawa kenan.
Ɗan nan baya ga gidana. So abin da zan iya tunawa shine lokacin da nake buɗe taro da addu'a a assembly, sai malamai su ji daɗi, abokanai na kamar yadda yanzu muke tare a nan su ma su samu kansu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. So wannan shine abin da zan iya tunawa, kuma Allah ya taimake mu. ‘Ya'yana uku, ina da ‘yan biyu, sannan kuma ina da babba sunan shi Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Nasiru Dan Azumi Zannuwa. Ina da mata da 'ya'ya uku, maza biyu, mace ɗaya, kuma ni architect ne, kuma carpentry and joinery ne a nan makarantar vocational. Kuma ina aiki a Ministry of Works and Transport.
Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Amanu Dan Laminu in bracket. Na yi welding department. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu, duka maza.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Japanese. Ina da mata ɗaya da ‘ya'ya huɗu, uku maza, ɗaya mace. Kuma ni foreman ne a fannin gini, kuma manomi har yanzu. Ina zaune a nan Madina Quarters da gidana na kaina in Allah yadda, masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana dai Babangida Ibrahim Akuyam, kamar da kowa ya sani. Ina aiki a Federal University Dutse. Na karanta building a nan lokacin da muke tare kafin mu zo mu yi transfer mu tafi zuwa can ƙarin karatu. Mun tafi Niger, wanda muka tafi da su Dini, su Murtala da dai wasu dai da dama. Ga abokina kuma na tafiya na aiki na Japanese.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Salman Muhammad Luti. Ina da mata ɗaya, magidanci ne ni. Ina da mata ɗaya da niyya babba na ƙara wata matar. Ina da 'ya'ya biyu, kuma yawu shekara na 10 cif cif da auren mata ɗaya. Ina nima da akwai da na mace, babban na mace, na mace, ƙaramin kuma namiji. Yawwa. Kuma bayan wannan ina harkar noma da kiwo. Watar in siyasa ya samu muna bugawa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Suleiman Rabiu Ismail. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya uku, maza biyu da mace ƙwaya ɗaya. Ina zaune a unguwar Lalloki. Department ɗin da na yi a wannan makaranta, mun yi electrical. Gurin aiki na kuma muna tare da Jos Electricity Distribution Company, wanda aka fi sani da NEPA.
Alaikum wa rahmatullah. Sunana Sadiq Muhammad Aliyu. Ina zaune a nan bayan ganuwa Dutsen Warinje. Ina da mata ɗaya, yara uku, biyu maza, ɗaya mace. Mace ɗaya masharanci, mata na ɗaya, yara na uku. Biyu maza, ɗaya mace. Ina aiki da Housing and Environment, kuma na taɓa kasuwanci. Na department inda na yi, na karanta welding and fabrication a nan. Sa'an nan kuma abin da zan iya tunawa, dan uwana Abdullahi Muktar Abdullahi, a makarantar nan ina ke drama da shi wajen ɗaukan hoto. Amma yau kuma Abdullahi Muktar shine a social media. Abin da zan iya tunawa kenan.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf Aliyu Jauro. Ina zaune a Kofar Gombe. Kuma ina aiki da Jos Electricity Distribution Company, JED kenan, wanda aka fi sani da NEPA.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai lokacin da muke junior Garba S Bello, amma an ɗan mawa sunan nan gyara. Sunana Abubakar Sani Bello ne yanzu. Yawa, ina da iyali, ina da iyalai, ina da mata biyu, da mata da 'ya'ya biyu. Yawa, ina aiki a local government, kuma ni contractor ne, builder ne ni.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Adamu Muhammad, aka Commander. Yes. Ina da mata ɗaya, yara na huɗu. Kuma ina zaune a nan Inkil, ko in ce Kafin Ɗallawan nan kusa da Inkil. So ni leburan gwamnati ne. Abin da nake iya tunawa a lokacin da nakan zo na yi attention a gaban principal akan assembly, a fashe da dariya, a yi national anthem.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bilal Dauda, duk da JS 1 to 3 na yi, na tafi Gumau, na karisa a sauran. Ina da mata ɗaya da yara huɗu. Ina zaune a nan bayan driving school.
Sunana Abdulsalam Ahmad, kamar yadda kowa ya sani. Na yi aure, ina da mata ɗaya da ɗan da babu. Na ɗaya daga cikin abin da ok, ina aiki a wata makarantar private sector haka, Almadina International Academy. Sannan kuma akwai abin da nake tunowa, ba ni taɓa mantawa, muna SS2, wata rana malam mai jama'a akwai aiki ya zo yana rubuta mana exams ɗin chemistry akan allo a ɗaya daga cikin nan ajin ko wancan ajin da muke zaune yanzu haka. To shi tsarin in yana rubuta jarabawansa, yana rubutawa ne yana karantawa. Da ya zo sai ya zamanto an rubuta wato wani abu a cikin chemistry, tetraoxosulfate 6 acid.
To, yanda aka rubuta sulfate 6 ɗin nan, yanda aka sa Romans number na 6 ɗin, ya kasa karantawa, yana ta karantawa, bayan taɓa mantawa, sai Nasiru Dan Azumi ya ce, "Malam, wanda me aka rubuta?" Ya ce, "Oho, ku dai kun san abunku." Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Suhaibu Abubakar. A nan makaranta na yi carpentry ne. An a kai kuwa don faɗa daga baya. Na yi aure 3 ga watan 4 2015, na riga gwamna MA, tsohon gwamna, zama washe mai mukami. Ina alfahari da haka lokacin Buhari. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, babban ɗana Shamsuddini, ɗayan kuma Aishatu. Ina da zama a Gwabba, sannan ina aiki a Ministry of menene, Shari'a Court of Appeal. Na gode. Abin da nake iya tunawa guda ɗaya, wani lokaci da Malama Hauwa ta tsiye ni, ta ce na kunna MP da ke hannu, ce ban iya kunna ba, amma ban sanya aka yi garin da na danna ba, na danna sai kiɗa ya yanko. Ta ce ni ga mun haɗu.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na dai Shamsuddin MD Baba, wanda na yi department ne a wannan makaranta na electrical, amma daga baya na juya na koma carpentry, kuma yanzu haka ina aikin hannu ne. Ina da mata ɗaya, 'ya'ya biyu. Ni da abin da barin taɓa mantawa da shi ba a wannan makaranta, kafinta. Na'am, kafinta. Abin da dai barin manta da shi ba, lokacin da na yi wucar maliman a wannan masallaci, na ja sallah, wanda har principal head da ya rasa sallah a ranar. Gaskiya baran manta da wannan ranar ba. Allah Ubangiji ya ba da lada, Allah sa mun yi karɓaɓɓiya a lokacin. Abin da ba kuma manta ba, wanda Allah ya cece ni a wannan abun, da aka zo aka tambaye ni farillan sallah guda nawa ne, sai na faɗa. Farillan alola guda nawa ne, sai na faɗa. Farillan wanka guda ne, na faɗa. Sai ya ce, "To, kayi sa'a, kayi sa'a a randa." Masha Allah, salamu alaikum.
Miftahudin Aminu, wanda da a makarantar nan na yi woodwork, so da na kwa na convert na koma building. So yanzu na aiki a wanda local government, ina koyarwa a Games Bench.
Suna na Siraja Garba Baki. Dalilin da yasa nace Siraja Garba Baki, mu biyu ne Siraja Garba a ajinmu. Akwai Siraja Garba wanda daga baya dawo Siraja Garba Yusuf, shi fari ne. Ni kuma baki ne, sai wasu suka mun inkiya da baki. So na kasance a wannan makaranta ina department na welding ne, muna ƙarƙashin Malam Zangina, wanda akwai lokacin da na ɗan masa wani laifi ma ya sa mun suna wai dan wuta. Yawa. Sa'annan ina da mata ɗaya, na yi aure, ina da mata ɗaya da yarinya guda, wanda dukansu Ubangiji Allah ya karɓi rayuwansu. Bayan nan kuma na ci gaba da zama a single ɗina, ban kuma aure ba har yanzu. Hakan ya nuna cewa ina kasuwa kenan.
Sunana Ismail Shaibu, wanda aka fi sani da Sama'ila Niga. Yawwa, na yi carpentry and joinery a wannan makaranta, sannan ina aiki da Bauchi State Primary Care Board a yanzu.
Alaikum warahmatullah. Sunana Sa'idu Muhammad Tura, wanda dai ana an fi sani da su Sa'idu Muhammad. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, sannan kuma ni architect ne, sannan ina aikin printing. Akwai wani abun da ba dan manta da shi ba, nake yawan tunawa. Akwai wani malamin maths, na manta sunansa. Akwai wani, ba shi ba, akwai wani abun da yake faruwa wanda student suka ɗauki wannan abun. Haka kawai in mutum ya laifi sai a ce, "A malam haka yake yi," sai haka yake yi ko, sai a hau dukan mutum. Haka wannan ɗabi'a, haka mutum yana yin laifi zaka ji an ce, "Malam haka yake yi," a sai juya sai, "Haka yake yi ko," sai duka, sai duka. Wallahi wannan abun ba na mantawa da shi. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Suna na Safiyanu Suleiman. Ina aiki a Bauchi State Furniture. Bana da mata, amma in Allah da ina da niyan yin aure. Abin da ba zan manta da shi ba a makarantar nan shine abokanayenmu gaba ɗaya. In suka gani suna mun kallon wani iri, amma kuma in muka zauna da mutum ba haka nake ba. Shine kawai ko da yaushe in na tuna wannan abun, ba mamakinsa nake ji ba, kawai ba za ka san mutum ba sai ka zauna da
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Adamu Zaksh daga Electrical Department.
Na yi aure 2014, ina da yara guda uku, Kazim da Ammar da Fatima. Ina aiki ne da Georgetown Global Health ad hoc staff. Georgetown Global Health ad hoc staff. Abin da ba zan taɓa mantawa ba a wannan makaranta shine farkon da na shigo makarantar nan, aka kama masu shan sigari, ana bi da su aji-aji. In aka buge su sai a ce, "Me ka sha?" Sai ya ce, "Supakin." Da wannan yasa kullum in na tuna da na gan shi kuma sai na gan shi a cikin NDLEA, ya zama shi mai ce Supakin din ya zama officer.
Da farko sunana Misbahu Ahmad, kuma ni ne class captain na shekaran da aka yaye mu, watan 2026. Au! 2006. 2006. Ko a yanzu dai na sa kun ɗan yi nishaɗi. Masha Allah. Abinda nake tunawa wanda yake min daɗi yayin da na shigo, har nake cewa inda ban halarci wannan zaman da aka yin ba, gaskiya da na ji takaici sosai. Saboda na ga fiskan mutane da yawa waɗanda na jima ban gansu ba, kuma na ga mutane duka they are responsible. Duka mutanen da muka gama makarantar da su sun zamana mutane ne tsayayyu kammalallu. Domin haka wannan abun ya mun farin ciki sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nasiru Abdullahi. Na yi department ɗin carpentry and joinery. Ko ba haka ba? Ina sana'an POP ne da kuma ɗan kasuwanci da bara a rasa ba dai. Ko ba haka ba? Kuma ina da mata biyu da 'ya'ya guda biyar.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Adamu Kobi. Ina department ɗina electrical ne. Ina da mata ɗaya da yara biyar, amma ɗaya Allah masa rasuwa. Yanzu ina da yara huɗu, uku maza na mace ɗaya.
Sunana Inspector Ishaq Muhammad Ladan. Na aiki da SF Post Headquarter Abuja. Ina da mata ɗaya da yaro ɗaya. Sannan na yi electrical and electronic a nan BTC Bauchi. Abin da ba zan iya mantawa da shi ba a nan shine, nakan iya tana shi kullum, shine wani sa'in ni tsohon ɗan acaɓa ne. In na tashi daga makaranta, in na zo na yi acaɓa sosai, sai in tara kuɗin da zan zo in sayi akwa. Ina jin daɗin akwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Musa. Ina building department ne. Sannan kuma ina da mata ɗaya da yara uku. Sannan ina aiki a wani kamfani traveling a Almumayyiz Traveling and Tours. Muna da branch a Bauchi da kuma Kano. Da amma yanzu ni ina Kana. Sai dan wani abu da baran iya mantawa ba. Lokacin da ake tsaron latti, akwai wani bulalan da principal wani sa'in in ya zo na injin nan in ya ma har a tashi. Ba an taɓa manta wannan gaskiya. Yasa duk iya bakin ƙoƙarin da mutum da yi zai zo da wuri-wuri. In ba za ka zuwa keke ba, to za ka nemi lift ko abin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Buhari Hassan. Na yi building department ne a makarantar nan, amma ni ma na juya na koma welding. Yanzu haka shago nake da shi, workshop na welding department. Ina da nawa na kaina ne. Abin da ba zan taɓa manta da shi ba shine akwai subject ɗin da nake matuƙar so, amma sai dai shi ɗin sai a hankali, building drawing. Don haka duk abin da ka yi mistake a kai, ko daidai ne ma aka samu kuskure, to sai ya tuna maka insha Allah. Allah ya amintar da mu.
Sunana Ahmed Yusuf, na attending electrical department. Yanzu ina aiki da Ministry of Defense as weapon technicians. Ina da mata guda ɗaya, amma yanzu dai ba ma tare, ɗa ɗaya, wanda na biyu ɗin on 1st February ma na zo da cat a ruwan. Na gode.
Sunana Adamu Liman. Yawwa, na yi carpentry and joinery ne ni. A yanzu ina zaman yaron kasuwa ne, yanzu ina ɗan kasuwa kenan yanzu a nan cikin kasuwan Wunti. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, uku ne, ɗayan ta rasu. Yawwa.
To, abin da baran manta ba kuwa, ina da clip ɗin wasu 'yan tsokana. 'Yan tsokana ne kawai damuwa na anan abin nan. Akwai su, ga su nan, ina ganin su da yawa, ina kira sunan su ba. Yawwa. Dama kuwa fata alheri.
Sunana Sama'ila Garba, amma an fi sani da Caniya. So da dama wani sai in suka gani ma suna ɗan shan mamaki, sabila da da gaskiya kowa ya san na fagen 'yan tsokana. So da dama wani in ya gani ma ya ga kaman ba ni ba ne. In aka ga wani idan ya gani dan dawo haka ya ce kai, yayi tunanin dan koma layin 'yan iska ne tunda. So Ubangiji ta'ala ya shirya da mu. Kuma gaskiya abin da nake ƙara farin ciki a kai haka da na ga fiskokin waɗansu, gaskiya da dama waɗansu kan ma na manta fiskansu, sai dai wani in na gani kawai na iya gane shi. So gaskiya mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mu da ya sa muna raye har muka kawo wannan lokacin. A lokacin mu gaskiya ba na mantawa shine abin da yake iya mun zafi shine akwai wani malamin drawing ɗinmu. So hukuncinsa shine yakan kama kunnenka da farcensa kamar dai cire maka. So kuma lokacin da na fito da na shigo kuma akwai wani abun da har yanzu wani ya faɗa a can tsallaken ban manta da shi ba. Shine wani abu da idan aka zo da a dake ka, ana zuwa sai a haɗa baki da mala haka yake yi, ban manta da wannan ba. Kawai shi kuma ya ɗauka dama laifinka ne kawai.
Yauwa, cikakken sunana Muhammadu Shamsuddini Abdulaziz, kuma ina da mata ɗaya da kyakkyawan niyan ƙarin guda uku da 'ya'ya guda biyu. Kuma babban abin da nake iya tuna a makarantar na wanda ba zan taɓa manta da shi ba tarihin rayuwa na shine ran da aka bani kyautan best student a mathematics, domin na shigo makarantar nan ban taɓa tsammanin da a bani ba. Na leƙa assembly ne kawai naga sunana akai. Kuma a ranar da za a bani wannan kyautan kakanmu ta rasu, amma da na zo na faɗa faɗa, na karɓi kyauta na kai gida na ajiye tukuna da na faɗa kafin aka sallame mu. Na gode.